In tana jin tsoron kar ta manta Alƙur'ani, tana da janaba ko ba da janaba, duk ya halatta. Akwai maganganun malamai a qira'atul ha'id alquran, mabhasi ne maganar mace mai haila ta karanta Qur'ani. Akwai maganganu, akwai riwaya da ta zo wala yaqra'u alqur'anu junubun wala ha'idun wala nufasa. Wannan mutane guda uku ba sa karanta Qur'ani: junub, ha'id, wala nufasa. Wannan karaha ne, kamar yadda aka rawaito daga Umar da Aliyu da Alhassan al-Basri da Ibrahim an-Nakhai da Imamu Az-Zuhri da Imamu Qatada da Shafi'i da ashabul ra'ayi, duk sun tafi akan kar mai wannan abubuwa su karanta Alqur'ani. Imam al-Auza'i ya ce la yaqra'u illa ayatul rukubi wan nuzul, kada mutum ya karanta sai ayar da ake karantawa idan za a yi tafiya: Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna. Duk wanda zai yi tafiya, zai hau abin hawa, da hawansa da saukansa zai karanta wannan, da kuma ayar wa qur rabbi anzilni munzalan mubarakan a cikin Surul Mu'minun, ita ma ya halatta a karanta. Sa'id bin Musayyib ya ce kun ga, a daina wani ɓata lokaci akan hana mai haila fa ko mai janaba karanta Alƙur'ani. In ji wa? In ji Sa'idu ibn al-Musayyib. Ya ce ya ƙara Alƙur'an alaysa fi jawfihi. Shi Sa'id ibn al-Musayyib ya ce kawai mai haila ko mai janaba ko mai karanta Ƙur'ani, Ƙur'anin ba a cikin cikinsa yake ba? To yaya abin da yake cikin cikinsa za a hana shi ya karanta? Ai yana cikin cikinsa. Akwai wata riwaya ma guda ɗaya da aka samo daga Imamu Malik, ya ce ai Ƙur'ani yana cikin cikinta ko yana cikin cikinsa in mai janaba ne. Duk da shi Maliku ya ce lil ha'idi alqira'atu dunal junub, mai haila za ta iya yin karatun Ƙur'ani banda mai janaba, in ji Malik rahimahullah.